Ran da za a yi tashin duniya, yuqsimul mujrimuna ma labisu ghaira sa'a, mujrimai masu laifi za su rantse da Allah cewa ba su rayu a duniya ba face sa'a ɗaya, kamar a ce awa ɗaya. Mutum sai ya taƙarƙara ya rantse da Allah ya ce wallahi shi iya abin da ya zauna a duniya bai wuce awa ɗaya ba. Kun ga amsar ai ya fito ko? Kazalika kanu yufakun. Wa qala alladhina utul ilma wal iman, Allah ya ce sai masu ilimi da imani a nan farfajiyar alkiyama sai su ce musu laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'as, kun zauna a cikin hukuncin da Allah yayi har zuwa ranar alkiyama. Fa hadha yawmul ba'as, yau kuma shine ranar alkiyama. Walakinnakum kuntum la ta'lamun, ku ne ba ku sani ba. Da su ce kun rayu, kun rayu, kai shekara 70 ma aka baka, kai shekara 30, kai shekara 80 ma aka baka. Kawai aikinku ne ya ɓaci ya sa inin ya kasance muku a haka. Jama'a muna fahimta? Eh, to haka ne. Saboda haka abin lura game da abin da ya shafi alkiyama shine duk lokacin da Ubangiji ke magana akan alkiyama, yan uwa mu dinga ankara cewa koyaushe Ubangiji na gaya mana abin ya iso, abin ya iso, abin ya iso. So ka ɗauki fassaran a haka yake cewa abin ya iso, abin ya iso. Kar ka dinga ɗauka abun yana da nisa, hakan sai ya sa ka rabkana ka yaudaru, ƙarshe kuma abin ya zo maka yadda ba za ka ji daɗinsa ba. Allah ya sa mu dace.